An kama Sultan JGN. Maryam labari na ke mahaukaciya ce, baki da hankali, sako daga Ibrahim Sinana. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine an fa kama Sultan JGN, wannan dai fitaccen wanda yake bada update a masana'antar TikTok da ma masana'antar YouTube. To har ila yanzu dai ana can ana ta rikici tun bayan da aka kwamushe shi Sultan ɗin, inda manya-manyan 'yan TikTok irin su Aminu J Town da sauran masu bada labaru sun yi ta sharhi da a maganganu kan wannan abun da yake faruwa. To amma sai dai har ila yanzu iya abun da aka sani daga kan kamashin shine yana hannun DSS a garin Abuja, wanda dai an yi bayani dalla-dalla yadda abun ya kasance. DSS sun taso tun daga Abuja suka shigo Kano, suka kwamushe shi, suka tafi da shi. Wanda har ake raɗe-raɗin cewa ma a gida suka je, amma sai ba su same shi a gidan ba. Matarsa ta ce yana masallaci. To wanda haka ne fa suka bi shi masallacin ne, akan hanya suka kama shi ne, Allahu a'lamu. To ma sauraro, ga faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san duk wanda yake kafan TikTok ya san wane ne wannan. Sunan shi Sultan, dan jihar Kano ne a Jogana. Yanzu nake samun labari daga bakin babban yayansu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya na cewar an kama shi ɗazu ƙarfe 4. Wasu mutane ne da Hilux guda biyu da kuma Prado suka zo gidan shi suka kwankwasa a daidai lokacin da baya cikin gidan. Matar shi ta leko, suka ce mata su abokanan Sultan ne, da Allah suna neman. Sai ta ce musu yanzu ya alola ya tafi masallaci. Suka bi shi wannan masallacin. A daidai lokacin da idan da sallah ya fito, suka kama shi, suka juya hannun shi ta baya, suka sa mai ankwa, suka sa shi a mota. A daidai lokacin da za su tafi da shi, saboda mutane su san su suwaye, tunda an dai ga bindiga, alamun jami'an tsaro ne, amma ba a san wani jami'an tsaro ba, ɓangaren soja ne, police ne, DSS ne ko suwaye, ba a sani ba. A duk wanda ya zo kusa da su dan ya ji suwaye su kuma me yayi, sai su ce koma baya, kar ya zo inda suke. Sun dai ɗauke shi sun tafi da shi. Har a yanzu yan uwan shi ba su sami kira daga gare su ba, matar shi da duk wanda ke da alaka da Sultan bai samu kiran cewa su wane ne suka kama shi kuma ga laifin da ya ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma yana hannu na gari. Mu abokansa ne kuma muna kyautata mai zato, mun san mutumin kirki ne 100%. Sultan ba mutumin banza ba ne da muke tsammanin dan an kama shi cewa yayi wani abu. Bai wuce dai wannan matsaltsalin na social media ba, ko ya faɗi wani abun da ba daidai ba, ko ya faɗi wani abun da bai bincike a kai ba. Wannan ita ce iya zargin da muke, in ma kamun ya danganci social media ne. Mun san waye Sultan, mun san mutumin kirki ne, ba ma munana mai zato. So Allah ya bayyana ya cikin alkhairi, Allah ya sa kuma mu ji alkhairi insha Allah.
Jama'a, har na fara bacci, yanzu nan na tashi nake kallon wannan bidiyon. Yau 23 ga wannan watan bakwai da muke ciki, an je har gida an ɗauke Sultan. Kar ku manta, irin wannan abin aka yi wa dadiyata tsawon shekara 7 zuwa 8, aka neme shi aka rasa, aka shafe tarihinsa. Dadiyata ya fito ne daga cikin gida zai rufe gate, aka zo aka ɗauke shi, wanda ba a san su waye ba. To gashi Sultan shi ma an je har gida an tambaye matarsa, matarsa ta ce baya nan. Suka ce mata cewa abokansa ne sun zo wajen shi, sai ta ce musu yana masallaci. Hakan yasa suka bi shi masallacin ne ko kuma a ina ne, an dai tafi da shi, wanda har idaren nan, har yanzu da nake muku bidiyon nan, ba a ji labarin shi ta ko ina ba. Babu wani jami'in tsaro da ya kira, DSS, police, wane ne, ba wanda ya kira. Inda kuma kidnappers ne, ai sun ɗauki mutum suna kira su yi maganan kuɗin fansa. Har yanzu babu wanda ya kira. Tsakani da Allah, a ƙasar wannan kowa ya san Sultan, an san shi mutum ne ba mai tashin hankali ba. Baya zagin jami'an tsaro, haka zalika baya zagin shugabanni. Yan gwagwarmaya waɗansu suna zagi, wasu ba sa zagi. Dan Allah a taimaka, idan wani ya san da sa hannunsa a lamarin nan, dan Allah a bayyana shi. A yi haƙuri, da wanne za mu ji, da zafin rayuwa ko kuma da ɗauke mana ɗan uwa? Dan haka, dan Allah al'ummar social media, mai ta yaɗa wannan saƙo domin ya je inda muke so mu je. Don haka dan Allah dan Annabi ku sa shi cikin addu'a, yana buƙatar addu'ar mu. A koma waye, addu'ar kowa yana buƙata.
Tofa, a nan kuma biyo bayan bidiyon da ne na kama Sultan da aka ce an yi, mutane da yawa sun tambaye ni dalilin da ya sa aka kama Sultan, duk da sun ce min sun duba shafinsa ba su ga wani abu da ka iya zama sanadiyar kama Sultan ba, amma dai nakan ba su amsa da cewar tsautsayi ne kuma baya wuce kan kowa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar da shi. Abinda nake so ƴan uwa da masoya su riƙe shi ne a nan, a ci gaba da masa addu'a kuma Allah zai fitar da shi. Wannan fata kuke masa?
Alhamdulillah, yanzu muke samun labarin cewa Sultan yana hannun DSS a garin Abuja. Da aka ɗauko shi daga Kano a nan garin Abuja aka kawo shi, kuma insha Allahu yana nan lafiya, duk da dai har yanzu ba a samu wani labarin cewa ga laifin da ya yi yasa aka ɗauko shi ba. Iya laifin da muka san Sultan zai yi, mun san bai wuce wata magana a social media da aka yi ta bisa kuskure ba.
Sakamakon sanin da muka mai na cewa shi mutumin kirki ne. To Allah ya kiyaye na gaba. Kuma Allah da mu ba za a kama mu ba. Allah ya kiyaye mu, ya kare mu. Dan da ni aka kama, da yanzu tsinannu sun fara kafe ni suna kaza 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 kaza, tsinannun banza, tsinannun wofi. To Allah ya kare mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine sako mai zafi daga Malam Ibrahim Sinana zuwa ga Maryam Labarina, inda ya bayyana wa duniya cewa Maryam Labarina mahaukaciya ce, sannan kuma bata da hankali, saboda wasu maganganun da ta yi kan inda take bayyana wa duniya cewa fa ba za ta yi mijinta wanke-wanke da shara da wasu girke-girke ba. Lalle wannan furcin Maryam Labari na ya tayar da ƙura a masana'antar TikTok. Kai, ba ma iya masana'antar TikTok ba, har izuwa masana'antu da dama irin su YouTube, Facebook, saboda duk inda ka zaga ka zagayo, maganganun Maryam Labari na kawai ake yi. To lalle Maryam Labari na ta kira ruwa, wanda har ta kai ta kawo dattawa na masana'antar Kannywood sun motsa, inda suka zo domin su mata caccaka kan abin da ta yi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon yadda Malam Ibrahim Sinana ya yi raga-raga da Maryam Labari na, sai ku gani wa idan ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, wa billahi. Gaskiya wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya Maryam, Maryam Labari na ɗin nan da ake magana ki. Gaskiya baki da kunya wallahi. Wallahi baki taso da tarbiyya ba wallahi. Ke ji kike tunda kike gani kina da ɗan guntun bokon nan naki cikin cokali. Gani kike gaba ɗaya kawai ke addinin ma akwai gyara a kansa in aka baki. Yanzu menene amfanin irin wannan interview din da ake miki kike tsagalgalewa? Ke miji ba za ki yi miji wanke wanke ba, za ki yi girki ba, saboda ke kina jin ke isasshiya ce. To ba kya kallon fim ɗin Turawan ne? Su kansu Yahudan da suka kawo irin wannan suna wa junansu, suna matar gida tana wa mijinta abinci da 'ya'yanta. Who are you ke da zaki ce ba za ki ba? Just because kina da ɗan cikin cokali na wannan ɗinki, sai ki zo kina ta aibu sallan kawai in aka tashi a ringa mana cirikin goro mu yan fim. Kina magana kina nuna ke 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 me yasa in da gaske kike, in kina da ilimin da gaske, an sai ki ringa sirkawa da Arabiya da Arabiya. Wannan wani irin tarbiyya kika sa? Ana kika samo tarbiyyar nan ne? Tarbiyya addinin Musulunci da al'ada ba haka take koya mutane ba wallahi. Al'adar Bahaushe. Just ki duk abin da za a faɗa, za a zagi yan fim, ke kina ɗaya daga ciki. Ki fito kina ta wani ke aure ke princess ce a wajensa. Princess how? Princess babu ladabi da biyayya. Just what do you believe? Kawai shikenan kin shigo gida, kawai mutum ya aure ki, shikenan bukatarsa kawai shikenan ya ɗauke ki ya kai ki kan gado kawai ya taya miki golan iska, shine buƙatar ki, shine kawai aure, shine kawai abin da kike tunani, shine zaman aure. Kawai mutum yana da sha'awa dan ya aure ki, kawai sai dai ɗauke ki ka auna ki kan gado, kawai ta auna miki a zakari, shine kawai abin tunanin ki da aure. To ƙarya kike, ki canza, ba shi ba ne zaman aure. Da wannan dan wannan, amma ba shi ba ne zaman aure. Kawai shikenan ke buƙatar kyau, oke ke dan haka ba za ki auren kenan. Namiji shugaba ne a ko ina yake wallahi. Ko Indiya da kika ga mace tana biyan sadakin namiji, in ta shiga gidansa shine yake da control ɗin gidansa. Ballantana mu musulmi. Ki zo kina wasu maganganu wannan kina nuna kewaye ya ce, while you are nothing, you don't know anything in this world. Kina ɓata wa kanki lokaci, kina ɓata wa kanki career, kina ɓata wa kanki future. Who's going to marry you in zan yaji kina irin wannan maganganun? Haka za ku ta karewa akan kwalta in aka je ana wannan maganganun. Ana ta karewa, daga ƙarshe ki koma tallan magani. Na kuke in kuka riƙa kuka ki aure, kuka ki aure, sai ku koma tallan maganin maza man fawa. Kuna gaba da aure, kuna gaba da sunnan Muhammadu Rasulullahi. Ku zai hela da zaki ce wai ke wai miji, to wace ce ke? Wace ce ke? Duk Yahudancin, duk masu kuɗin nan da kika gani suna da 'yar aiki a gida. Wallahi wallahi wani abincin da za a yi wa mai gida, zaki ga duk daga 'yan aiki sun fi a ƙirga. Zaki ga uwar gida da kanta Ita za ta ce banna wannan abincin, ni zan wa mai gida. A small girl like you, you just want to spoil yourself. Kina ganin wannan ɗabi'a ta boko da kika ɗauka, ɗin nan ba mu wanda bai yi boko ba. Ƙanwata da take bi na masterin digiri ne da ita wallahi. Duk gidanmu yan boko ne da kike ganin mu, duk gidanmu ba wanda bai je ƙasar waje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kannan babana da ya ebo su gaba ɗaya a America suka yi karatu. Sai da abin ya zo kanmu, ya zo kan yayana za a tura shi America, Allah ya ɗauki ransa. Bari mu ga boko ba abin tutiya bane. Bari mu gaya miki, in kina so ki burge duniya, to ki riƙe sunna Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, yanzu wannan harkar ta boko da kike ta nuna, kike ta nuna, ba abin da zai karar da ki, sai dai ki kare, sai dai ku ringa karewa akan zina. Zina ce kawai harkar nan ta boko. Kina ganin da ke da namiji ɗaiɗaya ne. Abinda boko zai ringa nuna muku, what man can do, woman can also do better. In ji uban wa? Ƙarya ne, ƙarya ne. Da wannan ake yaudarar ku. Kuna tunanin boko shine zai fushe ku. Wallahi zamani ya zo ƙarshe, wallahi zamani ya zo ƙarshe. In za ki koma ga Allah, ki koma. In za ki riƙe sunnan Annabi Muhammad, ki koma, ki riƙe addini hannu bibi. Wallahi wannan zuciya da take gaya miki irin wannan, dan kina fim kin yi popularity, kin yi suna, ki ɗauka wai ke kin sha, ƙarya kike. Wallahi yanzu ma kika fara. This is the beginning. Rayuwa yanzu kika fara ganin ta. Wallahi, wallahi, whoever you are, nothing, ba abin da zaki a duniya wallahi wanda zaki burge ko Turawan da kike kwaikwayon su yau. Idan musulma ce ke, kin fi burge su wallahi. Ki sa hijabi ki je ki gani yadda Tura suke respect ɗinki. Amma za ki nuna musu ke wayayya ce, sun san cewa ke yanzu ma kika fara wayewar. Mutanen da suka waye sama da shekara 1000 da suka shige. You are starting your own now, you starting your own now. Ana magana kina cewa ba za ki yi mutum miji girki ba, ba za ki yi wannan ba, ba za ki wanke wanke ba. Ke kina ganin cewa ke you are princess, ke kin zo ki gyara mai gidansa. A haka za ki gyara mai gidansa? Ko iyayenki haka suka yi? Haka iyayenki suka yi, suka zauna sa suka same ki? Think before you say. Life is very simple. Yadda kika ɗauke ta, haka za ta ɗauke ki. So kake bari huɗu ba ya ratsa miki kunne, ko dan yan canjin da kike samu, ko yan canjin da kike samu, kiga cewa wai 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 kina ganin wai ke kin sha. Kai, wani aikin fa aka buɗe miki fa, you are not going anywhere fa. Wallahi wani aikin idan aka buɗe miki akan irin wannan abin da yasa hai kanku yake haƙi, babu inda zaki je wallahi. A'a, ana kuke samun kuɗin? In an yi magana sai ku zo kuna nema ku ringa aƙida, kuna nema ku kawo wata aƙida tsakanin addini da naku.